Alhaji Shehu, barka da warhaka.
Mara ya aiki, barka da rana.
Lafiya lau, ya jama'a?
Ya gida, ya aiki?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Ya mai girma gwamna yau?
Mai girma To, ka san ni ina gani yaban mai girma gwamna ke kawo ni.
Da magana mai girma gwamna ka zo? To.
Ka san ni na mai girma gwamnan jihar Kaduna ne, Balaraban gwamna.
To.
Katafila sarkin aiki.
Kun shirya ma 2027?
To, a shirye muke, mara.
Eh?
2020 kan Allah kan wa zai yi da mai girma gwamna?
Ba mai iya.
To, akwai dan takara ne a jihar Kaduna? Ai ba mu da dan takara, dan takara ɗaya ne.
To.
Shine Malam Uba Sani.
To fa.
Ko haka akwai dan takara?
A'a, ni ai ba ka ji mutuwar sarki.
Ko ga jam'iyyar PDP suna dan takara? Ko jam'iyyar ADC suna dan takara?
Ba su da shi?
Duk ba su da dan takara. Ai ni roƙo ma ke su kawo dan takarar su aje, kuma da wane ne?
Ja da baya ga rago fa.
To, ai ba su dan takarar ne.
Ba tsoro bane, ne.
Mara ya na zo in yi bayanin ayyukan mai girma gwamna ne.
Bismillah, ja mu je.
So a ƙarshe saka mun tambayan da ya kamata akan sauran jam'iyyu.
Da shi.
Jam'iyyun nan marasa amfani, jam'iyyar PDP da jam'iyyar ADC.
A'a.
Jam'iyyar da ba su iya yin komai a jihar Kaduna ba.
To fa.
Ba ga duk an gudu an da jam'iyyar APC ba?
Duka yanzu ba dan jam'iyyar PDP a Kaduna?
Sanata ɗaya ne mara amfani a ciki. Misala shi ma misala masu tsatsi ne mishi. Yan jam'iyyar PDP.
Su suke tsine mishi?
Yan jam'iyyar PDP.
Ka ce kana ta magana kun je kun kaddamar da hanyoyi da sauransu. Wai an ce wai takalmin ku a hammata kuka dinga zuba da gudu.
Wa ya gaya maka? A ina ka ji labari?
A.
A wani local government takalmin muka, a wani local government ya faru?
Inda kuka je kaddamar da ayyuka.
Ai local government da muka kaddamar da ayyuka last week suna da yawa. An je Zangon Kataf. An je Kauru. Mun je Kubau Ikara. Duka mun je. Wani karamar hukuma daga ciki?
Ba ku yi ba, ba ku gudu ba.
Shi ne na ce wani karamar hukuma daga ciki?
A ni ji ne ya ai. Ni wani ne ma ya faɗa min, ban so in kama suna ne ka san.
Ta ba Ai babu wata karamar hukumar da mai girma gwamna ya je amai ihu. Babu wata karamar hukumar da mai girma gwamna ya je sha da kyar. Duk karamar hukumar da mai girma gwamna ya shiga, za ga al'ummar wannan karamar kuma suna marhaban da mai girma gwamna. Za ga suna fitowa kwansu da kwarkwata, wasu na gona, wasu ma ba su yi wanka, wasu suna wanka haka za su da kumfa Su ji labarin mai girma gwamna zai zo local government.
Suka ji labari. Da kumfa a jikinsu.
Ka kama a Kauru. Al'umma sai dira bulbulowa suke da kafan beguwa, ka kafan beguwa ya fata karamar kuma ƙaramar kuma ne, amma sai mun shiga Fambeguwa kafin mu shiga Kauru. To amma ka al'umma Fambeguwa su fito kwai da kwarkwata saboda son da suke ba mai girma gwamna. A zo a tare mai girma gwamna, ana helin din mai girma gwamna har ya shiga cikin garin Kauru, har mai girma gwamna fito. Sai dai matsalar da ba a rasa ba, dan kan ji kun ji wanda rigima na siyasa ba ka rasawa kowane karamar kuma akwai yanayin tsara rigima na siyasa. Akwai wani dan majalisa da ke karamar kuma Kauru wanda yake da matsaloli a da 'yan siyasa. To wani an dan samu clash na siyasa, amma ba ka rasa irin wani clash, amma ba da mai girma gwamna ba. Mai girma gwamna, al'ummar Kauru bai da matsala da kowa karamar kuma Kauru, saboda babu wani gwamnan da ya ma yi aiki a karamar kuma Kauru sai da mai girma. Tun da aka dawo mulkin demokradiyya, hanyar garin Kauru kowane gwamna ya zo sai dai ce zai yi, da ya fara sai ya bari har ya gama tenuwan shi, wala za ga ba masa na hanya ba, sai mai girma gwamna da ya zo ya yi, ya zo musu standard hanya wanda yau al'umman garin Kauru suna alfahari da mai girma gwamna. So suke ma inda ƙasar su jawo lokaci ya zo ya saboda su rama biki akan biki, saboda ayyukan da mai girma gwamna ya musu. Ina ga maka wannan aikin da mai girma gwamna ya musu ba fa shikenan ba. Yanzu mai girma gwamna akwai alƙawari na musamman da ya ce zai yi linking wannan hanya da ta daga cikin garin Kauru, ya linking da wani gari Gishiri.
Na san.
Daga Gishiri zai shiga har cikin garin Mari, Leranku, ƙaramar kuma Lere. To wannan hanyar zai isa har cikin garin Lere. Mai girma gwamna kuma daga Kauru, Gishiri, Mariri, duka mai girma gwamna zai zo idda wannan hanya.
Kauru, Gishiri,
Kaga akwai wani abin da ba wani gwamna ya taɓa wannan karamar kuma gata saboda mai girma gwamna jihar Kaduna. Ina son ga maka mai girma gwamna bai yi bacci ba. A wani mai girma gwamna ya zo ƙara tashi, ya je karamar hukumar mu na Zangon Kataf Local Government a garin Madakiya. Hanya ne da ya linking da ƙananan hukumomi guda biyu, Zangon Kataf Local Government da karamar hukumar Jama'a. Madakiya Road ya linking da Matsirga, karamar hukumar Jama'a. So 23 km, sorry, 22 km. Mai girma gwamna ya wannan hanya, standard hanya wanda tun da ake kirkirar karamar hukumar Zango ta Local Government ba a taba hanya mai kyau irin wannan ba, wanda yawa karamar hukumar Zango da karamar hukumar Jama'a Local Government suna alfahari da wannan hanya.
An gama.
So wannan hanya gashi an yi wannan hanya wanda duk kudancin Kaduna ka zaga babu wani hanya mai kyan wannan sai hanyar da aka yi a cikin garin Kafanchan wanda mai girma gwamna ya karasa shi kuma wannan 24 km ba kaddamar ba. Amma ina zai tabbatar maka ƙarshen satin nan za mu je da mai girma gwamna ya kaddamar da wannan hanyar. So mai girma gwamna bai tashi a nan ba. Mai girma gwamna a cikin speech ɗin shi a karamar kuma Kauru ya ce yana da hanyoyi guda 60 wanda ya gama, wanda ni na kalubalanci yan adawa su je su bi hanyoyi 60 a faɗin Gaba ɗaya muna da hanyoyi ƙwaya 60.
An gama.
Wani hanya da mai girma gwamna bai gama shi ba a faɗin jihar Kaduna. To babu wani gwamna a ƙarƙashin a cikin shekara 3 wanda ya aikin da mai girma ba a taɓa ba a jihar Kaduna wanda ya aikin da mai girma gwamna ya yi. To me zaka ce mai girma gwamna ya yau in banda bugi ƙirji ka ce yau mai girma gwamna ya soke nauyin da ya soke alƙawarin da ya ma al'ummar shi?
Alƙawarin da
To me al'ummar jihar Kaduna suke nema? Ina ga maka ɓangaren hanyoyi kenan, banda ɓangaren lafiya.
Wanda babu wata karamar hukuma da ina ga maka duk program ɗin da zai sa ta ɓangaren lafiya, sai da lafiya ne shine ginshikin al'umma. So babu wata karamar hukuma da za ka zaga wanda ba za ka ji katar da general hospital na karamar hukuma ba a gyara ba, ba a kai musu sabon ambulance ba, babu wannan. Su haka ko me dan adawa zai ma, me dan adawa zai fito ya gwamnatin jihar Kaduna ci? Babu. Yau talakan jihar Kaduna, yau ka zo ka ce mishi mai girma gwamna ba zai zarce ba, ai ka sashi a cikin wani hali. Mu fa talakawan fa roƙo suke mu zo mu roƙi mai girma gwamna ya yadda ma zai tsaya takara 2027, saboda su 'yan wa'ancan jam'iyyar sun zo sun yi mun gani, sun kasa yin abin da ya kamata, har da wanda ya gudu ya bar jam'iyyar mu.
Suna nan amma a jami'a. Waye gudu ya bar jami'a?
Wani fusatacce.
Fusatacce? Waye fusatacce nan da kullum sai ka ce fusatacce?
Dan ƙaramin mutumin nan da ya fita, wanda ya kasa haƙuri ya tafi jam'iyyar ADC, ya gama shekara 8 ɗin shi duk bai irin aikin da mai girma gwamna ya ba. Ina so gane. To a shekara 8 bai irin aikin da mai girma gwamna ya ba, wanda ƙarshe sai da ya mana antifati, ya ja mana asaran kujerun sanata guda.
Kamar yaya?
Ina so ku gane marayan shi ita gaskiya fa ɗaya ce, kujerun sanata guda biyu, zone 1, zone 2, sai na kudanci yanzu da muka karɓa sai da
Duk shine ya asara su.
Duk shine yi, wanda da tsawon shekara 8 ɗin da san jam'iyya yake bil haƙƙi da gaskiya, wallahi da ba za mu faɗi ba. Amma da ke ba san jam'iyya yake ba, abin akwai wani personal abu da yake cikin interest yake cikin zuciyar shi, haka ya fita ya bar jam'iyyar. Kuma da ya fita ya bar jam'iyyar, jam'iyyar ta faɗi ne? Ci gaba kullum jam'iyyar take. Yanzu duk faɗin arewacin Najeriya akwai wanda mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yake alfahari da shi saboda mai girma gwamnan jihar Kaduna? Babu. Ba mu da wani gwamna, super gwamna, wanda yake ayyuka talaka yake gani a ƙasa, wanda talaka yake alfahari da gwamnan saboda mai girma gwamnan jihar Kaduna. Ina ga maka wannan ɓangaren ayyuka ne, baka ɗauki ɓangaren tsaro ba, wanda shine ginshiƙin rayuwa, wanda yau idan tsaron nan babu shi, ɗan auta ba zai iya fitowa ga gidan rediyo ba. Shi da kullum in ya tashi zaka Eh, dan jam'iyyar PDP ko da yake To ana magana ya da ba ga ya ɗauko tallan Almusa ba, wajen Almusa ba.
Jam'iyyar PDP. Ya ce ku shirya.
To in ba ɗan auta ba, kar wanda zaka ɗauko sai tallan Almusa ba, tallan Almusa da Jonathan. Jonathan na fa yayi mun gani. Jonathan ɗin yayi mulkin nan, mun ga mai Jonathan ɗin nan yayi.
Bai komai ba ne da
Sannan kuma Almustapha nan sai da ya tashi.
Wai ya ce bai komai ba ne?
Duk sanda Almustapha zai tashi sai da ce lokacin da yake cigo yake menene na ADC na abun nan, sun yi furci, sun yi kaza, sun yi kullum shi cikin kwatance yake. Almustapha na kullum cikin kwatance yake.
To in ya ce sun yi, ba ku gani abin da su.
A ina so gane shi yau wanda ya shekara 30 ko mulkin Abacha, wanda ya shekara 35, me za ka ɗauko mishi a mulkin Abacha ka ce mishi ya san shi, koko za ka ɗauko mishi ka ce an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi wannan ya riga ya wuce. Yanzu demokuraɗiyya ake. In Abacha ya yi, mun san Abacha ya yi, ya iya abin da zai iya yi, ka gane? Amma ɗan auta, ku ɗauko ɗan takarar da ba ai ba hanyar ba su ɗauko hanyar za su iya kare Tinubu ba ne. Babu, ni ban ga hanyar su dawo za su ɗauko ɗan takara, ban ga ɗan takarar za a ɗauko shi wanda zai iya da Bola Ahmed Tinubu ba.
Kaduna sun ɗauko hanyar kada ku ko?
Ai a Kaduna To ai ba su ɗan takara, ɗan takarar su ne.
In ba su ɗauko a sama ba. Babu ya ne kuma babu?
Ɗan auta fa ɗan takarar su ne nake magana, motocin shi ta fara ya fara yaƙi, ɗan takarar da kullum suke tsaye da shi.
Motoci na hayaki?
Motocin shi, convoy ɗin shi gaba ɗaya hayaki suke yi.
Shi sai ya hau sabon mota ɗan takarar shi motar shi na hayaki.
Ina so Ina so ka gane shi fa ɗan takarar nan tsana wata da PDP, kullum na ga maka yayi takarar nan so ɗaya muka da shi, yayi so biyu muka da shi, kullum shi suke tsedawa. To wane ne wanda mu riga mun san lagon shi, wa shi zai iya da mai girma gwamna Malam Uba Sani? Mun san fa iya nauyin shi, mun san iya nauyin kowa a jihar Kaduna. To wa zai iya da mai girma gwamna Malam Uba Sani? Marayan, ina so gane aikin da mai girma gwamna ya cikin shekara 3 nan ya fi shekara 8 ɗin gwamnan Malam Nasiru Ahmed El-Rufai. Aikin da ya a cikin shekara 3 ya fi shekara 8 ɗin gwamnan Malam Nasiru Ahmed El-Rufai.
Yau in Malam Nasiru ce ya dawo APC, ya za ku yi?
To ya za ta za a dawo? Ina hanya?
A'a, in yi ce ya dawo fa.
Ai abin da siyasa ne ai. Kuma gane ba Rigar 'yanci, amma ban ga hanyar da mai girma gwamna in ya zo ai bai da wurin zama, to ina zai zauna?
Rigar 'yanci. Sai zauna a Malam Nasirin shi mana.
Ha, to ai baka sani ba, mu ba buƙatar irin su Malam Nasiru a jam'iyyar APC a yanzu.
Saboda me?
To me zai mana? Yana da wani a jam'iyyar APC a jihar Kaduna? In ka ɗauki jihar Kaduna, yana da waye a cikin jihar Kaduna? Dan talakan da ke da hankali, talakan da ke san abin da yake mai ciwo, an ƙwace mishi fili, an rusa mishi gidaje, an rusa kasuwanni, an rusa wani, an karya wani, an ci mutuncin wani. Duk wa'annan abubuwan kana ganin sun manta? Talakan jihar Kaduna sun manta? Talakan jihar Kaduna ba su manta ba. Sai fa da mai girma gwamna ya zo, duk filayen nan da a ƙwace yawanci aka dawo da shi. An dawo da filayen, an dawo ma da mutane filaye saboda mutane 200 a ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna. To duk wa'annan abubuwan ƙarƙashin jagorancin mai girma duka ya kawo. Yau matsalan tsaro a jihar Kaduna sai dai ka ji an ce an yi a ɓangare sai an ba wa duka, ba zan ce maka ba a yi ba, tunda kwanan an kwashe wasu al'umma daga karamar kuma Kaduna, amma an dawo da su a ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna. Kuma ina ganin last shekaran jiya karɓe su a gidan gwamnati, mutane 170 An karɓi mutane 170, ya karɓe su, kuma ina tabbatar an koma da su gidajensu. Kaga duk wannan abubuwa da mai girma gwamna yake yi, yana yi ne don kishin talaka. Kuma duk da wannan abin ya faru, mai girma gwamna bai bar jihar Kaduna ba sai da wayannan al'umma ya tabbatar da an dawo da su, sannan har ya fita ya tafi Abuja. An akwai meeting meeting da yawa da ya kamata ya tafi Abuja, amma saboda wannan matsalar da ya fa samu, saboda kishin al'umman shi da yake da shi da kuma tausayin talakawan shi da yake ji, ya ki tafiya, ya ki barin jihar Kaduna sai da ya ga an dawo da wannan al'umma, sannan har ya bar jihar Kaduna ya tafi birnin tarayya Abuja.
Yanzu a ƙarshe, me zaka ce ma sauran 'ya'yan jam'iyyu da suke ganin ku daina tunanin fa ba sa nan, suna nan, kifi na ganin ka ne mai jar koma?
Jam'iyyar ADC ko kuma PDP.
Kai ma gashi nan ka lissafo su.
To ai baka san, to ai Baka san, ka san ni a kullum ni abin da nake kallo, ni har yanzu ban ga wani ɗan takara da za a ɗauko shi a wani jam'iyya wanda zai yi da mai girma gwamna, ban gan shi ba.
Kaga akwai su kenan.
Babu wannan hanyar, ka gane? To ai babu wane ne marayan. Ai ba su da shi.
To ba su da shi.
Amma mutum ba za mu iya hana shi kamar ɗan wata ba zan iya hana shi ya zo ya adawan shi ba. Kaga ai kaga shi ga so da yawan ɗan wata yana adawan sai na kalle shi, saboda ba za ka hana shi zo faɗa abin da zai faɗa ba. Shi yasa nake a faɗa kawai ke yi, saboda san ba zai faru ba.
Faɗa ne kawai ke To ba.
Ka babu hanyar faruwar wannan abun. Sai sa ga idan ya zo ya yi bayanan shi, ya baza bayanan shi, kaga sai in kalle shi, saboda na san sai dai ya faɗa.
Lokaci da zamu aje kujeru guda uku nan na tsakiya, ga kaga ni ga ɗan auta, mu ga ya za ta kaya.
To Allah kai mara yan, Allah kai mara, amma dai ina mai tabbatar maka a kasa ai ba tun yaushe nake zawarcin shi. Na ce ya bar ya bar jam'iyyar ya dawo, akwai wurin zama za mu tun kafin mu kulle ƙofa.
Ya dawo jam'iyyar
Kaga yanzu ai lokaci ya riga ya ƙure, mun riga mun kulle ƙofa.
Mun tattauna da shi a waje, ke ce to ai shi tsada gare shi, za ku iya sayan sa, za ku iya biyan kuɗin dawowa jam'iyya.
Tsada me yake da shi?
A'a, to ba ka
Siyasa fa ake yi, siyasa ake yi, kuma mu ke da gwamnati. Azumi zai ci gaba da azumin shi.
Azumi ke?
Azumi yake yi, azumi yake, in zai ci gaba da azumi ya zai zo na inda ba zai, amma in ba har yanzu na san zan iya roƙon mai girma gwamna ya karɓi ɗan auta, saboda mai girma gwamna yana son irin ɗan auta ba don komai ba, saboda Zai mana amfani.
Wato zai muku amfani. To,
A to ai ɗan auta baka sani ba ai idan ka baka sani ba Idan ka soki mutum ta wani gefen, to kai ba mutum ta wani gefen.
Kaga zai mota jam'iyya amfani kenan.
A ko da shi idan ya zo na program yana blessing, akwai abin da zai zo ya adawa ya buga adawa, amma akwai abin da ya zo yawa yawa, akwai abin da in ya zo yana blessing akai.
Har ta jam'iyyar nasu ma
To ni haka nake son adawa. Idan za ka yi adawa, ka zo ka yi adawa mai ma'ana.
Kamar da ka so a koro su kwamishinoni.
Yau a to har yanzu ina na akan bakana ai, har yanzu ina na akan bakana ai. Akwai program da zan ci gaba da shi akan maganar kwamishinonin nan. Har zan fara ma akan ciyamomin na jihar Kaduna.
Duka?
All 23 local government zan taɓa kowa, saboda ai ni mai girma gwamnati nake yi.
To Allah ya sauke.
Ni yaron wani ne a cikin su? Babu wani ciyaman da zai kalle ni a jihar Kaduna sai ni yaron shi ne.
Babu.
Babu wani ciyaman a jihar Kaduna da zai kalle ni ce ni yaron shi ne. Ni ba yaron kowa ba ne a cikin su. Amma fa idan ka taɓa mun tsarin da mai girma gwamna mu kawo mai girma gwamna akai, wanda mai girma gwamna ya ɗora mu akai, wallahi ko kai waye za mu sa mai girma gwamna ya taka ka, saboda mu mai girma gwamna muke yi. Taimakon ku aka yi aka kawo ku, an bari kun yi primaries ne? Babu wani chairman ɗin da aka bashi primaries. Shi yasa zan dawo zan caccike su fiye da ke tunani.
To na ga alama akwai magana akan
Akwai magana mai zafi akan wa'annan chairman, magana mai zafi. Zan yi program akan ku sama da guda 30.
To fa.
Kuma idan mu fara ba gudu ba, saboda in ku za ku canza, ku canza tsarin mai girma gwamna. Mu mai girma gwamna muke yi, ba ma tsoron kowa. Ba yar ba wani ya ni ba wani chairman zai kalle ni ce ni yaron shi ne a jihar Kaduna. Ba wani kuma wani kwamishina zai kalle ni ce ni yaron shi ne a jihar Kaduna. Ni yaron mai girma gwamna ne, shi nake ma aiki. Idan za ku taimaki mutane, ku zo ku taimaki mutane, kuma ku taimaki mai girma gwamna.
Allah ya samu.
Ba sai mai girma gwamna kun sa shi a komai, sai mai girma gwamna, komai mai girma gwamna. Shi mai girma gwamna ya kawo ku, primaries kuka yi?
To fa.
Akwai wanda ya primaries a cikin ku? Akwai wanda aka ce ya zo ya primaries? Inda kun yi primaries, kun san kun sha primaries, kun ci primaries da kyar, kun sha da kyar. Wallahi idan aka ce mutum ya rena wani, wallahi ba zai rena wani ba.
To Na tsokano kenan, Alhaji.
A ran ka tsokoro, amma akwai program next.
To Allah ya samu
Zan fara akan ciyamomi.
Da Allah ya kiyaye.
Mara yan.
Alhaji, yau sai mun zaki.
Mu mai girma gwamnan muke yi.
Kawai.
Mai girma gwamnan kaɗai muke yi.
To, madalla.
Idan za ku gyara kafin hau dawo kanku, ku gyara.
Amma kana nan zuwa kansu?
Wallahi zan zo kanku kuma ko one by one.
Ɗaya bayan ɗaya.
Ɗaya ba ɗaya, kowa zai ɗauko shi in fashin baki haka. Ai na san kowa, kuma na san iya nauyin kowa.
Allah ya samu dace.
Na san kowa, na san iya nauyin ku.
Allah ya kiyaye.
Mara yan.
Mu zama lafiya, Alhaji. Yau sunana Rayyan Musa Lele nake cewa mu zama lafiya.